Ne a inda suke.
All right.
Su ba a waya ba ne, su a TV suke kallo.
Ok, na gane, na gane sosai, na gane. Sun hada. Kila da HDMI. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun tsaya ne akan bayani dangane da muhimmancin manhaji a wurin tabbatar da abin da mutum yake da'awa ko yake fatwa a kai. Muka ce dole ya zama yana da manhaji a rutuba sabika. Muka zo da wannan hadisin daga al-usul min al-kafi, juz'i na farko, shafi na 43, hadisi na 1. Al'amilu ala ghairi basiratin kasa'iri ala ghairi tariq la yaziduhu sur'atu sairi illa bu'da. Ma'aikaci ba akan basira ba, kamar mai tafiya ne ba akan hanyar ba, hanyar da ya kamata ya bi ba. Saurin tafiya ɗin bai ƙara mashi komi sai nisa, wato kenan daga hadafin shi, daga manufar shi, daga yadda za shi. Muna cewa ne Sheikh Abdul Jabbar da ire-iren shi da yawa ba su da manhaji, ba wai shi kaɗai ba ne. Abinda muke magana kai kenan, kuma muna magana akan cewa mu manhajin mu gashi wanda muke so mu bi. Har yanzu ba mu zo kan manahij ɗin namu ba. Muna yin bayani ne akan shi ma'anan manhaj ɗin da kuma muhimmancin shi. Yake cewa Sayyid al-Haidari, wala yakhfa anna tahdid al-manhaj al-muttaba ولا يخفى أن تحديد المنهج المتبع بحثيا في رتبة سابقة. Kuma baya fakuwa, ba ɓoye yake ba, cewa iyakance manhajin da mutum yake so ya bi a wurin bahasin shi sabiƙan, tun kafin ya shiga cikin bahasin, la yaqillu ahamiyatan an nafsil manhaj, bai gaza ba a wurin muhimmanci ga shi manhajin da kanshi. Wato mun ce kafin ka shiga cikin kowane bahasi dole ya zama ka iyakance akan wane manhaji kake. To wannan iyakance kan wane manhaji kake dan akan kanshi daidai yake da manhajin akan kanshi. Wato kenan ka zaɓen wanne kake so ka bin, tunda akwai manahij masu yawa. Dama tambaya ita ce wannan ko cewa manahij suna da innal manahij tafsiriya kathira, fa ayyu manhajin tafsiriyin yukaffilu ila akhiri. An lura, iyakance bahasin, iyakance manhajin na da muhimmanci na ƙashin kanshi, sannan shi a kan kanshi manhajin wanne ka zaɓa shi ma yana da nashi muhimmancin, kuma muhimmancin wanne ka zaɓa bai gaza ba daga muhimmancin wa ayyana shi ba manhajin tun daga asali. Me yake cewa? Fa innal wuqufa fi fawdal adilla bi sauqiha kayfa ittafaq. Saboda afkawa a cikin hayaniya da rungunsumi na dalilai ta hanyar zuwa da su duk yanda ta kama. Wato menene? Dama tun asali baka da manhaji, sai lokacin da ka shiga bahasin ne ka kamo nan, ka kamo can, ka kamo can, ka kamo can da sauransu, ka shiga cikin fauza ta adilla saboda baka da manhaji tun daga asali. Irin wannan yufsidul amaliyal istidlaliya, sawfa yufsid, da sannu zai ɓata hanya da kake bi kana kafa hujja din, saboda yana samun tadakhul. Ka tashi daga nan, malaman tafsiri manya-manya fa sun shiga cikin irin, kuma ba tafsiri kawai ba, a wurare da yawa za ka ga cewa mutum yana tafiya akan wannan manhajin, bai sani ba kawai ya fada cikin wancan, bai sani ba ya fada cikin, bai sani ba ya fada cikin wancan, kuma yana fitar da natijoji masu muhimmanci, masu haɗari. Kun lura? Hatta ma kaunil adilla mutkana, wannan zai da sannu zai ɓata aikin da kake yi na kafa hujja don koda ko dalilan suna da ƙarfi, saboda kana tafiya akan ba akan basira ba. An lura? Saboda kai ma'aikaci ne ma ba akan basira ba.
Inna mawqi'atal manhaji fil amaliyya al-istidlaliyya umuman وفي العملية التفسيرية خصوصا يكشف النقاب لنا عن الفوضى البحثية التي وقع فيها عدد كبير من أعلام المسلمين. Gashi abin da nake cewa yanzu nan. Hakika matsayin manhaji a hanyar kafa hujja gaba ɗaya a duka fannoni da kuma hanyar kafa hujja a tafsiri musamman yana yaye mana labule, yana cire mana niƙabi, yana bayyana mana fauda, wato hayaniya da ruguntsumi, an lura da ruɗani da aka shiga cikin shi na bahasi, wanda da yawa daga cikin malamai, manya-manyan malaman musulmi suka shiga cikin shi. Kun lura, ka kafirta ba inda ya kamata ka kafirta ba, ka fassaka ba inda ya kamata ka fassaka ba, kai kaza ba inda ya kamata ba. Bari ba ku misali shi ma saboda nishadi. Idan kana kallon misali, idan kana kallon sallah ta jama'a wadda ake a alharamul makki misali, sallah ta jama'a, mutane mu suna cewa jam'i a harami na Makka. Kuna kallo ko ba ku kallo? Kuna kallon ko su salafawa ne ba ruwan da su? Alkur'ani suke karantawa ko kuma suna karatun alkur'anin sun iya, ko da ba tajwid ko da ba wani nake magana akai ba, sun san alkur'ani ko kuma za ka iya bin su, za ka koya, kuma dai za ka fahimci, za ka ƙarin ilimi ne. To in kana kallo, idan liman, babban liman sosai ba wanda yake ya shekara da shekaru yana karanta alkur'ani, yana cikin karatu sai ce wa akhi Harunu huwa ashaddu minni lisanan. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba?
Huwa ashaddu?
Zai yiwu ko ba zai yiwu ba?
Ya riga ya yi mana, amma dai ba daidai ba ne.
Subhanallah. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ya faru, ya faru ma. Wannan yana baku misali ne waqi'i, kuma akwai misalai da yawa irin waɗannan waqi'iyya. Ya san alkur'ani ko bai san alkur'ani ba? Ya sani. Me kace malam? Ya san alkur'ani ko bai sani ba? Ya sani. Sai kawai yana karatu sai ce wa akhi Harunu huwa ashaddu minni lisanan. Ashaddu ko aliyan? Daga farko tukun. Ayan ita ce afsahu ba na sani. Wa akhi Harunu huwa afsahu. Shi sai ya ce wa akhi Harunu huwa ashaddu minni lisanan. Kun san ma'anar? Ya faru ne fa sosai kuma kun san ma'anar? Kuma dan uwana Harunu ya Haruna ya, a Hausa kun san na ce kullum Haruna ake cewa ko? Haruna wa akhi Harunu sai ce kuma dan uwana Harunu ya fi ni tsanani a harshe. Kun gane? Kun gane? Kun gane muhimmancin abu? Kuma dan uwana Harunu ya fi ni tsanani a harshe. Shi sa na ce ashaddu ya kamata ya zama ko aliyan. To a nan ya za menene? Mutane daban-daban zai zama raddul fi'il ɗinsu daban, ɗin za su zama daban-daban daban, kowanne akan asasin mizaji ɗin shi da aƙidar shi da me da manhajin shi. Na farko tukuna shi ya kamata a mashi hukunci ko bai kamata ba? Babu. Kun gane wannan bahasi sosai daban. Sannan na biyu, wayanda suke jin shi suke tare da shi a zalla ya kamata zai a nan wurin, saboda ɗaya daga cikin awail mil masu yawa mutane daban-daban za su iya raddin fi'il daban-daban. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wani nan take zai mashi gyara, ba jira, nan take.
Suna nan ma malam, irin 'yan Afghanistan.
Zai ce wa akhi Harunu huwa ashaddu, lala, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan. Kila ma ya jawo da ya ja sosai da tilawa.
Wani ya ce afsahu minni, wani ya ce afsah. Kun gane? Da dalilai masu yawa. Wani dalilin shine gasa zai yiwu, baka sani ba a zuciya. Wani dalilin shine la'iradi zai iya yi, kawai ya ji an yi kuskure bai ma san lokacin da ya gyara ba. Akwai irin waɗannan mutanen ko babu? Akwai. Wani zai ga cewa kila in a cikin ramadaniyat ne ko a Ramadan ne ya zama kuma ka'idar su suna so su sauke alkur'ani, zai gan aka bar wannan kuskuren an sauke alkur'ani ko ba sauke ba? Ba a sauke ba. Dandanan za ka ga cewa zai ƙoƙarin yara. Kenan a zahiri kaga mutane sun yi aiki iri ɗaya daban-daban daban-daban, amma ka san nawaya ɗinsu? Idan baka da manhaj, kan gane abin da nake nufi? Baka san nawaya ba. Wani kuma za ka ga cewa shi bai yi hakan ba, yana sahun farko ɗin kuma ya san alkur'ani amma bai ba saboda ɗaya daga cikin awamil masu yawa. Wani zai ce zai gane kuma zai gyara, shi yasa bai gyara ba. Kun gane abin da nake nufi? Zai gane. Wani zai ce ko ni ban gyara ba wani zai gyara. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Wani zai ce, wani zai, ku bani misali kuma ni kada zan bani misali, ku bani misali na wayanda ba za su gyara ba misali. Wani zai ce me?
Gudun fauda haka kar wani.
Fawda sosai. Wani kuma zai ce akwai ladabi a wurin yadda ake yin gyara. Wani zai ce, wani zai ce, wani zai ce. Shi kuma akan kan shi din, shi liman din zai yi kwakwalwar shi ta riga ta tafi ne akan cewa sana shuddu. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Kwakwalwa na sauri wani lokaci ko ba ta yi. Ya zo yana wa kai karunu huwa, amma kwakwalwar shi ta je ina? Sana shuddu. To kuma yana faɗi, ka san alƙur'ani yana faɗi, za ka ga harshen shi ɗin ba zai iya faɗin shi ba yadda ya kamata. Yana harshen shi zai nuna mashi cewa ya yi kuskure. Yana faruwa ko baya faruwa? So wani kaɗan saurara mashi zai iya gyara ko ba zai iya ba? Zai yiwu. Kuma yana iya yiwuwa ya zama cewa ya ƙoƙarin ya gyara amma ya daburce, ya jawo ta, ya sake komawa ya jawo, ya sake komawa ya jawo. Zai yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Ya zama nan wurin ya zo sai ya tsaya. A rannan ya sha wucewa din, amma a rannan sai ya tsaya a wurin. Ko so nawa ya koma baya ya dawo zai ga ya tsaya. To a nan wurin kaga in yayi kuma yayi istiftah ya nema sai a yaya. Wani zai ce akwai ka'ida, akwai ladabi, to zai jira sai duka wayannan abubuwan sun faru. Sannan me? Sannan in yayi haka ma zai jira ya ga akwai wanda zai gyara mishi ko ba zai gyara ba. In babu, sannan sai ya faɗi. Wannan me yasa ya zama duka irin wayannan reactions din suke faruwa daga mutane daban-daban? Ku bani dalili, ku bani ansa akan qadiyya ɗaya.
Daraja na mustawaya na ma'arifa.
Ka gani ma'arifa, thakafofi da ittijahohi da wai abubuwa daban-daban, manahij, ko ba gani ba irin wayannan. Yana cewa abin nan matsayin manhaji a hanyar istidlal na cire mana niƙabi daga dalilin da ya sa da yawa daga cikin manya-manyan malamai suke yin kurakurai a wurin bahasosinsu. Kun gane? Saboda haka iyakance manhaji na da muhimmancin gasken gaske. Ɗaya kenan, na farko kenan. Na biyu, na tsallake kaɗan, yana cewa khuturatul ittijahat alal amaliyati tafsiriyya. Kafin ya zo kan manhaji na tafsir ɗin, sai ce haɗarin ittijahohi akan tafsir, aikin tafsir, yin tafsir. Duk wa'annan ina so ya zama mutane suna da riƙe sa matsayin islahohi. Ka bambanta tsakanin manhaj da ittija. Kuma har yanzu ban shiga cikin bahasosin nan ba. Ya ce inna jami'al iskatatil fardiyya wal ijtima'iyya wal aqdiyya wal dhurufil atiya wa dhurufil aniyya al muhita bi kulli asrin. Hakika dukkan ababen da suka faru na da, tajribobi na mutum na ƙashin kai da na zamantakewa a cikin al'umma da na aƙida da na zuruf na yanzu yanzu waɗanda suke kewaye da kowane zamani, Tushimu fi takwin al-ittijah, dukkansu suna taimakawa wurin kawana ittijahi. Zan bata akan ittijah yanzu ga bayan bayani. Suna taimaka a wurin kawana ittijahi alladhi yasuqul mufassiru ila tawjihihi, wanda yake kora mai malamin tafsiri ya zuwa ga wajjaha ila tawjihin nas, a wurin wajjaha nassi. Abin da yake so ya ce shine kowane malamin tafsir in ka duba, matukan ba masu ba ne, to akwai abubuwa awamil masu yawan gasken gaske da suke yin tasiri a wurin fassara nassi na Alkur'ani. Kuma ka ce a wurin fassara kowane abu, wanda ya sa ya ce maka tafsir a nan saboda muna magana ne akan me? Akan tafsir. Ka ce kawai thakafan mutum, kuma ba wani mutum a cikin duniyan nan wanda yake sifar a cikin kwakwalwar shi kamar yadda muka ce da su. Saboda haka duka wayannan ababen da ya taho da su suna yin tasiri a wurin yadda yake kallon nassi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kowane mutum yanayin shi na tattalin arziki, na zamantakewa, na ƙashin kai, na itikadi, na iyalin da ya fito daga ciki, yadda ya taso, tajribobin da ya samu a cikin duniya masu kyau ko marasa kyau, ko ba lura ba, sannan da me, da zamanin da yake rayuwa a ciki ma, a wani zamani ya afku a cikin tarihin duniya, duk gabaki ɗaya suna yin tasiri. Shi yasa ba zai yiwu a samu tafsiri guda ɗaya ba. Sannan ba zai yiwu ya zama a samu tafsiri guda ɗaya a zamani ya zama na dukkan zamunna ba. Kun gane ni? Wannan ita ce mahanganmu. Dukkansu suna yin tasiri waɗancan awamil ɗin. Wannan su muke ce musu ittija. Shi ne gaba ɗaya na tattara su a turanci na ce musu orientation. Saboda za ka iya cewa background, za ka iya cewa experiences kamar yadda na ce, kun lura? Za ka iya cewa upbringing, za ka iya cewa nurture, duka za ka iya, amma gaba ki ɗayan ka tattara su za ka iya ce musu me? Orientation. Suna yin tasiri akan mufassir, akan ƙari'in nassi. Nahwa nata'ija qabliya, ya zuwa ga wasu natijoji waɗanda sai kafin ya shiga cikin nassi din, amlat hal iltizamatu sabiqa, waɗanda suke iltizamomin da yake da su na da, wato waɗannan abubuwan da ya yanke da ya jazumi a kansu, abubuwan da yake sakankanci a kansu kafin ya shigo cikin nassi din, suke tilasta shi akan yayi wannan fahimtar manassi. Saboda haka dole ka samu mutumin da yake ya jarrada kanshi daga nassi. Zai yiwu ya jarrada kanshi daga kanshi, ya jarrada kanshi daga thakafar shi, ya jarrada kanshi daga itikadojin shi da ilzamomin shi, iltizamomin shi waɗanda suke sabika kafin ya zo ga nasi. Tafsir na da sauƙi? Ba tafsir ba, akan wannan asasin duka rayuwa ga baki suna da sauƙi? Hukunce hukuncin da zaka dinga yi akan rayuwa suna da sauƙi? Saboda haka za ka ga idan mutum ya zo ya aiki wani irin aiki ko a rayuwar duniya, in ka san daga inda ya taho, to sai ka iya gane me yasa ya yi aiki irin wannan. Kun gane abin da nake nufi? Wani da ya taho daga wata khalfiya, shi kuma akan wannan qadiyya za ga yanda zai mu'amala kuma daban ne. Kun lura? Shi yasa wasu suke cewa ba dalili akan cewa Alkur'ani an aiko shi ne zuwa ga duniya, saboda shi kanshi Alkur'ani ya tasirantu da bi'ar da aka saukar da shi a cikinta. Wannan shubha ce babba fa. Ban so in shiga cikinta yanzu, shubha ce babba. Shi yasa Alkur'ani ake ta magana akan lambuna da ƙoramu.
Kun gane? Ƙoramun giya, ƙoramun zuma, ƙoramun ruwa, ƙoramun madara, ƙoramun kaza kaza da sauransu da sauransu. Sha wayannan da shuke-shuke da lambuna da ƙoramu da sauransu za su ba wanda yake a cikin sahara ne sha'awa. Amma wanda yake dama ga baki ɗaya yana Amazon misali, sai kana ba shi labarin itatuwa da lambuna da ƙoramu da sauransu, zuwa ga ina za ka ja shi? Kun gane iskal ɗin? Dole ya zama in ya ba da ansa akan wannan iskal ɗin koko cewa saƙon musulunci ba saƙo ba ne alami. Duk bisharorin da ake bayarwa akan cewa an mutu za a je wuri kaza kaza yana da lambu, yana da alaka da wane ne? Da wanda yake sahara cikin duwatsu da yashi da marmara da sauransu. Za ka iya ba shi ansa? Mece ce ansa? Bismillah, ka ce za ka iya.
To, shi wanda ya taso ya gan shi a cikin lambu, ai shi ya fi dacewa da aka ce mashi akwai lambu ya dage, saboda ya san daɗin lambu fa. In dai lambu zai jawo wanda bai san na.
Kun gane iskaloli? Kun gane iskaloli ai akalla. Kun gane ko daidai ka faɗi haka ne. Cewa dole mutum ya shirya ma kowane zamani zamani ko? Idan mutum ya kawo maka wannan iskalin mai zaka bulala zaka nemo? Wannan iskalin warware shi da ƙwaƙwalwa yanda ya zo maka da haka da kwakwalwar shi, da wane manhaji zaka zo mashi da manhajin alqur'ani, zaka zo mashi da nassin alqur'ani ne ko riwaya, ko da manhajin shi shi da ya taho da shi? Eh, ya zaka warware mashi?
Da nashi, saboda shi ma bai karɓi naka bai karɓi.
Aha. Kun lura? Kuma wannan abu na da tasiri akan shi ko bai da tasiri? Yana da tasiri. Shi da wannan ƙwaƙwalwa zai zo zuwa ga nasi, in ya zo ya kana cewa korama ana cewa kasu, ah, wai koramin nan ba ga su already ina da su, me yasa sai na mutu? Haka zai fassara nassin. Ba ku gane ne ba? Haka zai fassara nassin. To za ka yi da shi? Fal ittijah. Saboda haka ittijahi ya jama'a, orientation, thaqafa ka ce, tarihin mutum, background ɗin shi, daga inda ya taso ya fito, ya takallafu mawdu'iyyan anil manhaj. Shi yana bayan manhaji mawdu'iyyan, wato shi ci bayayyen abu ne. Lokacin da manhaji ke so ya tunkuɗa ka ya zuwa gaba, shi ittijahi me yake yi? Me yake ku gaya min? Mai da ka baya. Ya takallafu mawdu'iyan an manhaji fi ta'ati al-ma'rifi ma'a nas, a wurin mu'amala tare da nasi, shi kuma wanda mutum ba yake yi alqur'ani. Fa fil waqti alladhi yu'addi fihi al-manhaj dawran ijabiyan fi as-sayri ma'a an-nass al-qur'ani listijla'i ma'anihi. Wato a lokacin da shi manhaji yake taka rawa positive mai kyau a wurin tafiya tare da nassi na alkur'ani da wani fitar da ma'anonin shi, yaqumu al-ittijahu bi dawrin mughayirin wa mutakhallifin wa mukhtalifin tamaman. Shi ko ittijahi yana taka rawa ce wadda take akasi kuma wadda ta saba 100%. Kuna ji na sosai? 100%. Haithu, me yasa? Ta yadda ya ƙumu sahibul ittijah, shi ma abocin ittijahi, ya ƙumu bisayar, yana tafiya ne ma'a murtakazati, yana tafiya ne tare murtakazati, yana murtakazatihi, yana tafiya ne tare da abubuwan da suka riga suka ginu a kwakwalwar shi. Lokacin da manhaji ke kama hannunka kana sifar ya tafi da kai ya zuwa ga mu'amala da nassi, shi nassin kawai ka fahimce shi ya me yake nufi. Ittijahi shi ba haka yake yi ba. Ittijahi yana ɗauko ka ne tare da me murtakazat ɗinka wa i'tiqadatihi alqabliya, da itiqadojin shi na da, Yanzu in ce shikenan na itikadojin shi na da fi tatwi'in nass alqur'ani, a wurin sanya nassi na alqur'ani ya maka fa'a, ya maka biyayya. Kun lura? Sai ce tuntuni gashi ina tuntuni ba a cikin lambuna nake ba, ko ba lura ba. A wurin sanya sai ya sanya ka ɗabbaka wayannan ababen naka na da wanda ka zo da su tun daga asali, saboda baka zo zero ba, ka ɗabbaka su akan alkur'ani. Bittijahi nata'ija, saboda wato kenan zuwa ga mafuskanta ittijahin wasu natijoji, sakamako haddadaha qabliyatu, waɗanda suke ababen da ya sani a da su suka iyakance su wayannan natijojin. Saboda haka dole dole ka iya bambance tsakanin manhaji da ittijahi. Wani lokaci mutum akan ittijahin shi ne yake tafsiri, tunda yanzu muna magana akan tafsiri ne, amma shi yana tsammani yana tafsiri ne akan me? Manhaji. Idan ka zo misali, tunda muna magana ne akan irin su Sheikh Abdul Jabbar, in ka zo kana cewa dan Taymiya, kana tafsiri sai kana cewa dan Taymiya har yanzu ta ƙi Taymiya, ko ka ce wayan corona, ko ka ce fa zuƙu falan nazidakumu illa, ko ire-iren wayannan abubuwan da sauransu. Wannan manhaji kake bi a wurin tafsiri ko ittijahi? Amma a wurin ka me kake yi? Tafsir. Kun gane abin da nake nufi? Za ka yi jidali da duniya akan cewa me kake yi? Kalma Allah kake, haka abin da Allah ya faɗi, saƙon Allah kake isarwa. Kun san yan IMN haka suke yi, ko yan IMN suna zuwa masallacin mutane su ce suna isar da saƙon Allah. Saƙon wa suke isarwa? Saƙon Allah. A masallacin Allah. Kuma mutane bayin Allah sun saba ma Allah, hukuncin su kufur kenan ko kisa, kamar irin wannan abin yanzu da ya faru, da yake faruwa. Kun gane abin da nake nufi? Sai ana gaya masa saƙon Allah sun ƙi bi, zai iya rasa ran shi saboda saƙon Allah da yake isarwa. Amma me yake yi? Manhaji yake bi ko ittijahi? Ku ba da ansa. Menene ittijahi? Menene ittijahi? Sakafofin shi, ra'ayoyin shi, wannan abubuwan da suka ginu, wayan abin da suka ginu tuntuni, wayanda suke da su ya taho bai cire su ba, da su ya taho sai yana mu'amala, sai su ɗin suna mu'amala da nassi. Su suwa? Su waɗancan murtakaza ɗin sai suna mu'amala da nassi. Kabiliyat ɗin shi ne suka iyakance wannan. Mimma ya'ni, wanda wannan yake nufi la mahala, annal hasila tafsiriyya allati yakhruju biha sahibul ittijah, wanda yake nufin kenan sakamako na tafsiri, girbi na tafsiri wanda ma'abocin ittijahi zai fito da shi, da ita ko da shi, fi masahatin wasi'atin minha, a masaha mai yawan gasken gaske daga cikinta, tumathilu in ikasan fi'liyan limutabanniyatihi al-qabliyya. Zai zama ba wani abu ba ne face in ikasi, an lura, in ikasi a aikace a yanzu na ababen da ya ginu a kan su tun da. Kuna bi na sosai ko kuna bin shi sosai? Kuma kai za ka zo kana karatu, kana ganin kana karanta tafsir. Kun gane abin da nake nufi? Tafsir. Kuma da dukkan imaninka kana bi abin da aka rubuta a ciki. Amma me kake bi? Thakafan ƙari'in nassi din.
Kun gane min nake a taƙaice? Me kake bi? Me kake bauta ma? Thaqafa da almutabanniyatul qabliyya, kamar yadda kun san alalama yana da islamin masu ban mamaki. Abinda kake bi shine wa'annan almutabanniyat alqabliyya na ƙari in nassi, ba nassin kake bi ba. Wanda ya saurari mai magana, hakika ya bauta mashi. In ya kasance yana magana ne daga Allah, to ya bauta ma Allah. In ya kasance yana magana daga shaidan, ya hakika ya bauta ma shaidan. So muna buƙatar sabuwar kallo ya zuwa ga duka ma'alumatinmu. Kun kalla? Kun kalla? Akwai wani wuri inda Sheikh Abdul Jabbar ya kawo littattafai guda uku da Ibn Hajar, sannan ya kawo inda suka yi mashi naƙadi. Lokacin da abokan tattaunawan shi suka tashi ba shi ansa, sai suka ce irin wannan nakadin ba a yin la'akari da shi tunda sun yi zamani tare ne, kila akwai gasa da rigegeniya tsakaninsu su malaman a wurin. Ba ku gani ba ko? Subhanallah. Ka san ya danganta da yanda mutum yake kallon abubuwa. Ka ga wani wurin? Kuma wannan ka'ida ce kuma manhaji ne a wurinsu, su ba ce maka a wurina ba. Sai suka ce irin wannan nakadin ba a karɓan shi da dalili. Mai dalili? Sun yi zamani tare, kila tsakankaninsu akwai sira. Malamai ne kuma ba ku kalla ba, subhanallah. Shi yasa na ce muku da dukka na kalle na bibiye abin ba da wasa ba, da ilimi a ilmance. Ina son ilimin, ba wani abin da yake asara ni a wurina, ba na yin, ba wani abin da nake ganin shi a matsayin waste, babu shi. In zan gaya muku abubuwan, sai sa na ce ban so in yi tahlil na abubuwan da suka faru a wurin, saboda ba zai ɗauki lokaci sosai. Daƙa'iq na mulahazozi wanda na gani a wurin, na ji daɗi sosai, ya yi kyau. Yanzu ba na kawo muku abu biyu ba, na kawo muku batun rijalus thiqat ko rijalus sahih, suka bashi ansa akan wannan. To yanzu ga wani kuma na kawo muku wasa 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 wasa, kila in kawo muku wasu kuma. To yanzu inda gaske akwai sira'i tsakanin su din, sai ya zama akan asasin sira'i. Misali yanzu sai ya faɗi wani hukunci kawai saboda yana gasa da wancan, wasu za su nakalto wannan hukuncin su kafa shi a matsayin hujja ko ba za su yi ba? Lokaci na tafiya, lokacin da yawa za su gino akai, daga ƙarshe zai iya zama ijma'i, sai ya zama kalma, sai ya zama abin da Allah ya hukuncin Allah, abin da Allah yake nufi. Wannan na baku misali ne na abin da wancan a gidan shi'a ma haka ne, kai ku ce wai shi'a sunna haka ne. Shi ne abin da al'alamar haidari din yake faɗi. Wani lokaci za ka ga an ce ƙala Abu Ja'far at-Tabari. A lokacin duka makarantun gabaki ɗayansu kamar hada suke shi'a da sunna, saboda haka 'yan shi'a suna karɓa daga 'yan sunna, 'yan sunna suna karɓa daga wa? Daga 'yan shi'a. So Abu Ja'far at-Tabari ya faɗi, ɗan shi'a zai karɓo ya zo cikin tsakiyar 'yan shi'a ya ce ƙala Abu Ja'far at-Tabari. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya zama cewa at-Tabarin ya tafi, sai a ce ƙala Abu Ja'far. Ba lura ba? Abu Ja'far ɗin ya zama wa kenan? Al-Baqir. A nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya ce ƙala Abu Ja'far alaihi salam. Shikenan magana at-Tabari ta zama magana wa? Al-Baqir alaihi salam. Mutane ba su san ilimi ba, su sani ba, ba su san abubuwa ba. Wannan misali ɗaya na baya, in abin bai da kyau, in abin da aka faɗi a wurin bai da kyau, ban ce at-Tabari ya faɗa abu mara kyau ba, mutane ba sa gane abubuwa, ko so dubu nawa ka faɗi ba za su gane ba. Kana buga misalai ne. In abin ya zama bai da kyau, Ɗan Shi'a zai karɓe shi kam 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 ko ba zai karɓa ba? In zagi ne a ciki, zai yi zagin ko ba zai yi ba? Zai yi zagi da hujja daraja ta ɗaya cewa masum ya faɗi. Kun gane abin da nake nufi? So dole sai kana da manhaji na tace hadisi, na tantance hadisai, wanda Malam Abdul Jabbar nan yake magana akai, wanda kuma ba mu san manhajin shi ba shi. A Sayyid al-Haidari din ya rubuta littafi Mizanu Tashihi al-Mawruth ar-Riwai. Malamai ne suke yi, ba wai ka mai da kanka malam ba. Kun ga abin da nake nufi? Kun gane ni sosai? Jadirin bi dhikr, ya kamata mu ambata annana idza mastaqra'na al-kutub at-tafsiriyya, ya kamata mu ambata cewa mu yanzu inda za mu bibiyi littafan tafsir ga baki ɗansu ɗaya bayan ɗaya mu karanta su, shine istikra. Mu bi su kowanne kowanne, ba mu zaɓa ba, mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu binci mu karanta su. Wa qara'naha bi dikkatin wa tamhisin, ko muka karanta su da dikka da rairaye da tacewa da tankaɗe da rairaya. Fa innal qalila minha yakhruju min da'iratil ittijahat, kaɗan ne daga cikinsu za su fita daga da'irar ittijahi su shiga cikin da'irar manhaji. Wannan da'awar shi kuma ku lura ba, da'awar da yake yi kenan, kuma yana da haƙƙi akan da'awar shi. Yanzu sai kai niƙashi da shi akan da'awar tashi. Shi ma masumi ne? Ba masum ba ne. Ya yi da'awar cewa abin da ya faɗi dole ya zama haka? Bai yi ba. Amma ya yi da'awa ko bai da'awa ba? Ya ce littafan tafsirin da suke hannunmu kaɗan ne za su kuɓuta daga da'irar ittijahi su shiga cikin da'irar manhaji. Kuma wannan a tafsir fa kawai muke magana. Haka yake halin majarra. Kun gane ni? Ana buƙatar sabuwar kira'a, shi ma wanda zai zama sabon ƙariyar masum ne. Shi yasa dole ilimi zai ci gaba da tafiya. Shi yasa kuma dole ijtihad ya ci gaba da tafiya. Kuma wannan yana da kashin dalilai akan khatamiyya kamar yadda muka ce. Kuna ji na? Kuma dole ka bar mutum ya faɗi ra'ayin shi, kuma kai ma dole a baka ka faɗi ra'ayinka in ku malamai ne, nake so in ce malamai na gaskiya. Kuma wannan shine ra'ayin shi akan cewa duka wayannan afkar da suke fitowa daga gare ni masu ban mamaki da sauransu, ku ban nan faɗe su mana, kuna da ansa akan su ku faɗi. Ba ma'asum a cikin mu, matukan a cikin mu masu karanta nassi ba ma'asum. To ba yanda za a yi wani ya zo ya ce wannan shine ƙarshe. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, dole ya zama ka iyakance mana ittijahinka. Sannan na uku, dole mu tabbatar a manhajinka. Sannan na uku, dole mu tabbatar akan cewa ba kan ittijahi kake tafiya ba, kan manhaji kake tafiya. Sannan bayan haka gabaki ɗaya dole ya zama an ban majal na kuskure da yin daidai. Kun gane ne? Aha. Kaɗan ne za ka ga sun fita daga da'irar ittijahi wa bi nisab mukhtalifa, kuma su ma kaɗan nan da nisboyi ma'awiya daban-daban, wannan daraja 30 cikin 100, 20 cikin 100, 70 cikin 100 ya fita daga ittijahi. Fatajidu ba'dhan minha mukarrasatan li khidmati ahdafin wa aghradin aqdiyya. Misali, wasu daga cikin littafan tafsirin zaka gansu ne sun dukufa a wurin hidiman manufofi na aqida wa agradi wa ukhra fikriya. Wasu kuma zaka same su tafsiran sun dukufa ne akan tabbatar da manufofi na tunani. Bal tajidu fi ba'dha ahdafan wa aghradan ukhra. Kai a cikin wasu tafsiran ma zaka samu wasu manufofi daban, siyasiyya au asabiyya, na siyasa ko ma na ta'assubanci, wato na kabila.
Za a ga yana promoting kabilar shi a cikin tafsir, yana rinjayar da yana cigabantar da kabilar shi a cikin tafsir. Wa ala ayyati hal, to ya za mu yi kenan? Ya za a yi kenan a irin wannan yanayin? Matukan ba masu a cikinmu, ya za a yi kenan? Wa ala ayyati hal, to akan koyaya dai kenan mu daina karanta nassi, mu daina fassara nassi, ko dole abu da ƙofa ya zama kowane zamani zamani, kowane lokaci lokaci, kowane zarf zarf za a fassara nassi, wanda kuma yake nufin kenan dole nassi guda ɗaya ya zama yana da tatbiqat da misdaƙoƙi daban-daban. Lokacin da aka gane wannan misdaq ɗin ya zama daidai, in aka gano cewa ga wannan misdaq ɗin sabo kuma sai ya zama shi ma wannan daidai ne, haka daidai ne, kuma sai ya zama ittijahohi, sai ya zama manhajoji da yawa sun fito cewa kenan da unwani thanawi ne yanzu muke cewa wannan misdaki ne na wannan ayar, ko da misdaki awali. Akwai wanda suke cewa kowanne daga cikin su misdaki awali ne saboda shi ne misdakin a lokacin. Kun gane abin da nake nufi? Ba dole a gane ba. An lura? Wa ala ayyati hal, nan muke. To akan kowane yanayi dai, fa ina tajridan nafsi anil mutabanniyat al aqdiyya wal ijtima'iyya wal fikriyya was siyasiyya fi rutbatin sabiqatin ala al amaliyyat at tafsiriyya amrun sa'bun wa shaqqun jiddan. Yace ko yaya dai ka duba gani, wai cire mutum ya cire ran, ya cire kanshi daga wannan orientation ɗin nashi, daga sakafar shi, daga ababen da ya sani tun a da, ya cire su a wurin tafsir, al'amari ne wanda yake da wahala da takurawa sosan gasken gaske, da wahala. Dole zai zama da wannan nazara ɗin taka kake kallon nasi, da wannan tabaran naka kake kallon nasi. Ko menene tabaran kuwa? An lura yi yana da wahala, in lam yakun asiran, in ma ba mu ce ba zai yiwu ba, saboda ba mutumin da bai da wata thakafa, ko min kankantar da ko min yaya take. La siyama ma'a husuli halatin ghilaqin ma'rifi على المتبنيات الفردية وعدم تقبل القراءات المقابلة جملة وتفصيلا، musamman ma a lokacin haƙaƙuwa samuwar yanayin rufe hanya da ilimi kamar lokacin ba masu, sannan kuma musamman a lokacin rashin karɓar wasu kira'o'i wanda suke yin muƙabala da naka gabaki da yawa, kace duk wanda ba akan ra'ayinka yake ba, ba za ka saurare shi ba. Kun gane abin da nake nufi? Ya kamata ka zama munfatihi, ka saurara,